Jama'a, barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka. Idan kai ne farkon zuwa wannan tasha, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe da liking da share domin samun nagartattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora a wannan tasha tamu mai suna Afirka Hausa Nasara. Za mu tsallaka Jamhuriyar Nijar. A Jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin sojin ƙasar na ci gaba da kawo mabambantan nasarori da al'amuran da suka danganci cikin gida, wanda yanzu haka gwamnatin mulkin sojin ta Jamhuriyar Nijar ta siyi wasu sulke kayan yaƙi waɗanda ta bayyana da cewa ta yi haka ne domin kare al'ummar ƙasar da 'yancin Jamhuriyar Nijar. Ana dai ta kai ruwa rana tsakanin mahukuntan Faransa da na Jamhuriyar Nijar. A jiya ne aka hangi muggan makamai na yaƙi da motocin sulke na dakarun sojin ƙasar wanda gwamnatin mulkin sojin ta siyo ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani. Sai dai wasu magoya bayan hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum sun nuna ƙin amincewa da irin yadda ake ɗaukar dukiyar al'umma ana banzatar da ita wajen siyan makamai, yayin da su kuma magoya bayan sojojin da suka kifar da gwamnati suke ganin ci gaba ne gwamnatin Abdurrahman Tchiani ke kawo wa Jamhuriyar Nijar wajen ɗaga darajarta da yadda za ta samar da tsaro a cikin gida, har ila yau da taimakawa wasu ƙasashen Afirka, musamman ƙawayenta na AES. Tuni dai Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashe suka yi na'am da wannan mataki da Nijar ke ɗauka na siyan makamai domin kare kanta daga fantsamowar 'yan ta'adda daga Najeriya da Benin da sauran ƙasashen da ke kewaye da Jamhuriyar Nijar. Insha Allahu nan ba da jimawa ba za mu kawo muku wata tattaunawa da muka yi da wani mai fashin baƙi a kan al'amuran da suka danganci nahiyar Afirka a wannan tasha tamu mai albarka. Ku daure ku ci gaba da danna alamar subscribe da liking da share. Daga zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za ku gani. Muna roƙonku ku daure ku yi subscribe, ku yi liking, ku yi sharing zuwa mutane domin ci gaban al'umma.